Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘ya'yan uwa musulmai maza da mata. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye da asirai a wannan tasha tamu mai albarka, gidan Asararu TV. To, a yau ga mu ɗauke da wani asiri babba mai matuƙar muhimmanci ga ‘yan uwa musulmai maza ko mata. Wannan asiri yana amfani ne ɓangaren mata ko kuma maza. So wannan matsala ta rashin haihuwa, tunda asiri ne na ɓangaren neman haihuwa, so yakan kasance namiji ne da matsalar ko a'a mace ce da matsalar, babu yadda ba a iya samun wannan matsalar. Takan faru ga namiji, takan kuma faru ga mace. To kamar mata, to su za ka ga kasancewar wani lokacin rashin haihuwa akwai wanda hakan nan za ka ga abu ne daga Allah. To wasu kuma za ka ga mata ne wanda matsala ce ta iska ta shafe su, wanda mace za ta yi mafarkin ruwa ne, ko da ta samu cikin sai ta wayi gari cikin ya lalace. Wata kuma za ki ga tana mafarkin maciji, wata kuma za ki ga tana mafarkin gashi ta haihu, kowa yana mata murna har ma da ɗanta a hannu. To idan wannan ɓangaren matsalar ne, daman can za ku ga cewar cikin ana samu ba a samu ba. To amma daga zarar an yi ɗaya daga cikin waɗannan mafarke-mafarken, sai a tashi a wayi gari mace ta ga tana zubar da jini. So in wannan ɓangaren ne gaskiya, sai dai za a iya bin mu private sai a yi magana, sai a samu irin waɗannan laƙunƙunan, tunda dai akwai su ɓangaren matsalar iska. Don muna ba da fatawa da taimako a kai. So amma wannan normal yana magana akan mace mai neman haihuwa ko kuma namiji mai neman haihuwa. So wannan asirin da kake ganin shi, shi za ka ɗauka ka rubuta. Ga ayar da take magana: ƙala ya bushra hadha gulamu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi habli min ladunka waliya, rabbi habli min ladunka dhurriyatan ɗayyiba innaka sami'ud du'a. Za ka rubuta wannan aya ne. Yawwa, idan ka rubuta wannan aya kamar yadda take haka ƙafa ɗaya, hatimin nan ƙafa ɗaya. To ‘yan uwa, idan za ka wanke rubutun ba da kowane irin ruwa ne za ka yi amfani da shi wajen wankewa ba. Za ka je ka samu rijiya, rijiya dai ta gargajiya wadda aka sani, wadda ake ɗiban ruwa da guga. So sai ka ɗebo ruwanta, amma shi ma za ka samu rijiya wadda ba ta ƙafewa. Duk damuna, duk rani, duk tsawon lokaci ba za a taɓa rasa ta da ruwa, ba ta ƙafewa. To za ka ɗebo wannan ruwan na cikinta, sai ka zo ka wanke wannan rubutun da shi. Idan ka wanke wannan rubutun da shi, sai ka adana rubutunka waje guda ka rufe. Sai ka samo ɗanyen kifi karfasa. Ɗanyen kifi karfasa za a je wajen masu su ko kuma masu suya kifi, sai a nemi shi wannan kifi, sai a siyo guda bakwai. Idan ka siyo guda bakwai, za ka tsaya ka yayyanka shi, ka gyara shi. Idan ka gyara shi, to sai ka ɗauki wannan rubutun naka da shi za ka yi sanwa, sai ka dafa shi wannan kifi. Idan ka dafa shi ya dafu, to ‘yan uwa, shi wannan za ku dinga ci ne kamar kai namiji da ke da mace masu neman haihuwa. In kuma ke kika yi, to za ki ba ke kaɗai za ki ci, za ki magana da mijinki sai ku dinga ci. Shi ma kuma za ku ci abinku lokacin da za ku yi barci. Za ku yi barci sau uku. Za ku yi sau uku a sati. Kamar misali a ce wannan satin kun yi sau ɗaya, to sati na sama sai ku yi sau ɗaya, sati mai zuwa ma sai ku yi sau ɗaya. Abin da ake so ‘yan uwa musulmi, duk wanda zai gwada wannan laƙanin, in kuka yi haka, to cikin satin nan da kuke, kamar misali a ce yau kun yi, to sai rana ita yau sai kuma yi, rana ita yau ma sai kuma yi. Ma'ana dai a sati ana so ka yi sau ɗaya. To insha Allahu in dai matsala ce ta samun haihuwa, to gaskiyar lamari in Allah ya yarda wannan asiri mujarrabin ne, an gwada an aikata shi kuma ya inganta. To sai a gwada ‘yan uwa musulmi. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka gidan Asararu TV tana nan ta tanazar muku asararai masu tarin muhimmanci a rayuwa wanda za su taimaka wa maza da mata da buƙatunku na alkhairi. To mu dai fatanmu ku kasance tare da mu kuma ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun damar samun wasu shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. So Allah ya ƙara wa annabi daraja, Ubangiji Allah ya.
Ya ba wa kowa biyan buƙata akan dukkan abin da yake nema na alkhairi.